من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Mun gama a karanto muƙaddimar da shi mai taliki a wannan littafi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan ya yi. Ina jin ban fara shiga cikin littafin ba tukuna, ko fara shiga ba. To za mu ɗan za mu zo yau za mu fara shiga insha Allah, to amma za mu ɗan yi karatu kaɗan a cikin sira domin mu ƙarasa wannan sira ta Annabi Musa mai tsayin nan. In ya so sai mu shiga sirar Annabi Isa alaihi salam kafin mu zo sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama shi ne na ƙarshe a cikin jerin sirori da za mu kawo na annabawa a ulul azumi min ar-rusul, wanda kuke za mu yi a ba da tarihin su. To, a yau ɓangaren da za mu ɗauka na tarihi ko sirrin Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ne ɓangaren ɗaya daga cikin duk masu mulki tare da su suke tafiya a mulkinsu. Na kusa da su su ne waɗannan mutane. Ga malamansu, bokayen, wasu kuma bokayensu waɗanda yake suke mu'amala da bokayen, kowane lokaci sai an haɗa da sunansa. A ce Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna. Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna. Shi Hamana ɗin yana matsayin kamar mai ilimi, mai ba da shawara, malami. Shi kuma Ƙaruna yana matsayin mai hannu da shuni. Duk tare suke Fir'auna. An gane ko? Yasa ga a Alƙur'ani ake ta ambato su, an ambato Fir'auna, sai a ambaci Hamana, sai a ambaci Ƙaruna. Waɗannan su ne mala'u na zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A wannan littafi a cikin Suratul Qasas an kawo ayoyi da yawa waɗanda suke bayani game da shi wannan mutumi makusancin Fir'auna ɗin, shi ne waye? Shi ne Ƙaruna. Ayoyi masu yawa tun daga inda Allah ke cewa inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu litanu'u bil usbati ulil quwwa, har zuwa inda Allah yake cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ayoyi ne tun daga kan aya ta mai 76 har zuwa aya ta 82, duk ana magana kan mai Ƙaruna cikin Suratul Qasas. To ga bayanin da malami ya yi game da wannan labari da Ƙur'ani ya bayar game da shi Ƙaruna. Ya ce, inda Allah ke cewa inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, ma'anansa ƙala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ya ce kuma haka wa qawlu aktsaru ahli ilm, yawancin malamai su ma sun ce annahu kana ibna ammi Musa, shi Ƙaruna ɗin nan ɗan baffan Annabi Musa ne. Haka kenan me ‘yan baffani kenan. Mahaifin Annabi Musa baffansa ne, shi kuma babansa baffan Annabi Musa ne. Kuma kenan me ‘yan uwa ne shi da Annabi Musa alaihi salam. Amma kuma me Allah ɗaya gari banban. Da babansa, ɗan uwansa, ɗan baffansa annabi, shi kuma wancan ɗan baffansa mujrimi. Haka Allah ya ga dama. Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. An gane ko? Sai amma ya ce walakin aduwallahi nafaq kama nafaqa Samiri. Ya sai dai wannan makiyin Allah ɗin shi waye? Karuna ya yi munafurci kamar yadda Samiri ya yi munafurci, ya munafurci ne Annabi Musa, ya munafurci addinin Annabi Musa ya zo shi. Kusan dai abin da Samiri ya yi musu, za mai tunawa, shine ya kera musu wani ɗan maraki, ya ce su riƙa bauta masa. To shi kuma wannan cin amana ce ya yi bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da mahaliccinsa. To shi ma wannan gashi Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi arziki, sai gashi kuma ya ci amana, ya ci amana, ya zama munafiki kamar yadda Samir ya zama munafiki. Sai ya zama to ya ce ne fa ahlakahu al-baghyu li kasrati malihi, sai dagawa da girman kai ta same shi sakamakon Allah ya musu arziki mai yawa, Allah ya ba shi dukiya mai yawan gaske, sai ɗagawa ta same shi. Aka ce waɗanda kana min as-sab'ina rajulan ladina ikhtarahum Musa, an ce mana daga cikin waɗanda mutane 70 ɗin nan wanda Annabi Musa ya zaɓe su je su yi gana da mahalicci. Shi fa Karuna ruwa ba Annabi Musa ya zaɓe shi suka je suka gana da mahalicci a can dutsen Sina, amma duk da haka ga abin da zai faru, da yake Allah bai masa muwafaka na shari'a. Yace amma sai ce fa baga alaihim, saboda wannan dukiyar da Allah ya bashi sai girman kai akan sauran mutanensa, yana musu aja, yana musu isa da fifiko, saboda me? Arzikin da yake da shi da kuɗin da yake da shi. Allah na cewa wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Ma'anansa shine Ibn Kathir yana cewa waɗan mabuɗan wannan akwatunan kuɗinsa, akwatunan kuɗinsa da ake tara masa dukiyarsa, ya ce sai an samu ƙarfafan mutane manya-manya ƙarfafa za su yi ɗauka akwatin makullan fa, ba wai akwatunan, makullan dukiyarsa, saboda yawan dukiyar. To makullan ma sai an samu ƙarfafan mutane. A Abdullahi bin Abbas ma ya ce sai an samu mutane 40 ƙarfafa sannan su ɗauki makullan dukiyarsa. 40 ƙarfafan mutane. Ko zama ƙaramin dukiya ba ne ko? To, ko da a ce ma dukiya irin da yanzu na takarda ne, a ce maka sai mutane 40 za su abin nan. Haka ba ta dukiyar wancan zamanin na gwal da zinare da azurfa. An gane ko? Ya fi wannan na yanzu a daraja da tsada. Yace to, sakamakon wannan girman kai da mutane suka ga mutanen Annabi Musa da abokansa a lokacin da waɗansu wanda suke tare da shi, sakamakon ganin girman kan da yake don kuɗin da yake da shi, sai suka masa nasihohi matsayinsu na me wanda suke son ya gyaru, ya dawo bisa hanya, ya daina girman kai, ya gane cewa wannan abu Allah ne ya bashi, ni'ima ce ta Allah, ya gode wa Allah ba ya girman kai ba. Sai Allah ya ruwa ya haika ya kaito irin nasihohin da suke masa ɗin a cikin waɗannan ayoyi.
Nasiha ta farko da suke masa, suka ce masa: la tafrah, inna Allah la yuhibbul farihin. Me ma'ana la tafrah? Kada ka yi alfahari, kada ka yi ƙafafa akan wani, ka nuna masa ka fi shi isa. Saboda me? Saboda ganin cewa ka kana da arziki shi bai da shi, kar ka yi wannan. Saboda me suka ce mishi? Allah baya son masu alfahari. Duk mutumin da yake alfahari, ani kaza ne, ani da ni aka yi kaza, ani aka sa ne kaza, to wannan Allah baya son wannan. Ai ba dan mu ba da kaza bai faru ba, ai mu ne aka ce mu yi kai kaza. Rika nuna cewa ba kai ne ka fi kowa, ko kai ne ka fi cancantan wani abu. Wannan Allah ba ya son wannan. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah ba ya son masu alfahari. Suka ce mishi ai wanda yake yin haka din, yad'u sahibuhu ila alwuqu'i, yad'u alladhi yad'u sahibahu ila alwuqu'i fi ma yughdibu Allah wa yumsi dhikrahu wa shukrahu. Yace domin dagawa da girman kai da alfahari tana sa mutum ya manta da Allah, ya manta da ni'imar da Allah ya masa, ya manta balanta ya masa godiya. Domin Allah maka ni'ima zai ga masa godiya. Godiya da zaka masa kuwa shine me? Ka yi ayyuka na alheri, ba wai ka yi ɗagawa ka yi girman kai shine godiya. Wai da waɗansu suna yi kuka saba Allah ba. Wasu ya samu, sun samu dukiya sai su saba Allah. Wani Allah ba shi mota, maimakon ya gode wa Allah, ya yi ayyuka na alheri, ya riƙa zuwa masallaci da motar, ko ya je masallacin juma'a, ko ya je idi, ko kuma ya riƙa kai yara makaranta, ko kuma ya riƙa da ayyuka na abin nan, sai je riƙa ɗaukar matan banza. Kaga bai gode Allah ba. Gode Allah ba. Ko kuma ya riƙa zuwa gidan giya da mota, ko kuma ya sa kaɗe kaɗe a cikin motar, dididin dididin dididin. Kaga bai gode ni'imar Allah. Saboda haka shine suke masa nasiha ta farko kenan. Nasiha ta biyu suka ce: wabtaghi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan dukiyar da Allah ya baka, aka ce, suka ce masa ka yi amfani da ita wajen yi wa Allah da'a. Kasu can sun hana shi mai alfahari, can suka ce to dukiyar ba wai da alfahari ba ne, a'a, ne wa Allah da'a, kai wa Allah da'a da dukiyar. Ka bayar wajen ayyuka, ciyar, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka bayar wajen gina masallaci, wajen makaranta, ka biya scholarship na ɗalibai. Ka ayyuka alheri birjik. Allah baka dukiya, kai da su, ba ka je ka riƙa kawo mawaka da makaɗa suna ta maka da kaɗe da kana neman sarautar gargajiya kullum kenan aiki. Ka riƙa zuwa kana ba da taimako a wuraren siyasa, da raba wa 'yan siyasa miliyoyin kuɗi, masallatai kuma suna nan haka nan ba su da kuɗi. Wannan baka yi wa Allah ɗa'a da kuɗinka ba. Suka ce ka nemi lada, ka nemi ka yi ayyuka alheri na da'a Allah da wannan dukiya da Allah ya baka. Kun ji nasiha ta biyu. Sai ta uku suka ce mishi: wala tansa nasibaka min ad-dunya. Me ba haka? Yace kada ka manta wannan ko bai hana kai amfani da dukiyarka, kai amfani da dukiyarka wajen yalwatawa kanka da iyalanka cikin abubuwan da Allah ya halatta. In za ka ci abinci, ka ci halal. Kun gane ko? Kuma kar ka yi ƙoro ga iyalanka da ɗan uwanka da maƙwabtanka, kar ka yi ƙoro. Shine ka ci abubuwan da ka sha abubuwa, kuma ka sa kayayyaki daidai gwargwado, ka samar wa iyalanka da kai kanka, ka yi tufafi masu kyau, ba masu alfahari ba. Don tufafi bai ɗina ne ya sa na sa wannan dukiya, ai ba don na yi kaza na kaza ba da ba samu dukiya ba. Ba sa mutum ne ya samu dukiya. Ba sa suna wata sai Allah ne ya ba su. Wannan duka asbabu ne. In wannan kana ƙoƙarin, kana tunanin cewa kai ka yi sha wahala, ka ba kullum ka tafe tafe, ka je can, ka je nan, ka je nan, ka je nan. In ya so muka zo karatu na gaba sai mu ƙarasa tarihinsa. Mun gama da tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Za mu fara da inda malamin ya fara da Shi wato Al-Barbahari kenan. Yace: alhamdulillahi allazi hadana lil Islam wa manna alaina bihi wa akhrajana fi khair umma wa nas'aluhu at-tawfiq lima yuhibbu wa yarda wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhab. Wannan shine matanin da Barbahari yayi a wannan muqaddima tasa. An gane ko? To bari mu ji sharhin da shewa Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan yayi na wannan matani. Yace: hadhihi khutbatul kitaba. Wannan shine khutba mabuɗi na wannan littafi, na wannan rubutu. An gane ko? Na wannan littafi. Yace: fa bada'a bilhamdillahi amalan bis sunna. Yace sai fara ne da hamdala. Me yasa fara da hamdala? Ina koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yace me yasa? Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hamadu wa yusni alaihi fi kitabatihi wa mukhatabatihi. Dalilin da ya ce ya koyi da sunna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake yi wajen me yana in zai yi huɗuba ko zai yi rubutu, sai ya fara da me? Da gode wa Allah da kuma kambama Allah. An gane ko? A cikin dukkan abubuwan da yake na huɗubobi, ko na juma'a ne, ko na idi ne, ko ya tashi zai magana mutane ne, ko a Arfa ne, ko a ina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi huɗuba, in zai yi jawabi ga mutane, sai ya fara da huɗubatul haja. Na huɗubatul haja ita ce wanda muke buɗe karatu da ita: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, zuwa ƙarshe. Manzo Allah take fara. Kenan ashe in kana son ka zama Ahlus sunna, kana koyi da sunna, kar ka fara magana ba tare da kayi wa Allah godiya, ka yaba shi ba. Gode masa, ka yaba shi, an gane, ka yaba masa, sannan in ya so ka ci gaba ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da jawabi. An gane ko? Yace to ba haka da kana salafu salih. Yace haka nan ma magabata na ƙwarai su ma haka suke yi, su ma koyi da manzon Allah suke yi. Wa ahlul ilm, ya ce kai har masu manyan malamai, malamai ma haka suke. In malami malami ne, to ba zai fara yin jawabi ba sai ya gode wa Allah, ya yi masa yabo, sannan zai fara, kamar mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yabda'una kutubahum bi bismillahir rahmanir rahim iktida'an bil kitab. Yace kuma malamai masu rubutu kenan, mawallafa littafi, su kuma sukan fara rubuta littafin su ne sai da bismillah. Shi ma mai suke koyi ne da Qur'ani. Qur'ani ne ya fara da bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ko kuma ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba shi ne ita sura ta farko ba? Saboda haka bismillah da malamai suke yi, don saboda Qur'ani ai rubutu ne ko? To su ma malamai za su yi littafan, za su rubuta, sai su fara da me? Bismillahir rahmanir rahim, koyi da Qur'ani, koyi da abin da yake tsari na Qur'ani, littafin Allah. An fahimta? Yace to iktida'an bil kitabil aziz wa bilhamdulillahi rabbil alamin. An gane ko? Iktida'an bi fi'lin nabi, kuma su fara da gode da hamdala, sai kuma wannan mai koyi da manzan Allah. Manzan Allah zai fara, ya fara da innal hamdalillah. Qur'ani ya fara da bismillahir rahmanir rahim. An gani, an koyi da Qur'ani, an koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Iktida'an bi fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kana idza arada an yakhutuba, manzan Allah ya kasance idan ya zo zai yi huɗuba, aw ya takallam, ko zai yi wata magana, zai tashi yawan mutane magana, ayunabbihu aw yunabbiha ala shay'in, ko yana so ya jawo hankalin mutane kan wani abu. Nan ya rubuta yunabbihu, ina jin ai masala na wasali ne, ay yunabbiha. An gane? Ala shay'in yahmadullaha wa yusni alayhi, sai ya fara gode wa Allah, ya yabi Allah. Abinda magana ke kenan, ko da magana zai yi tashi sai ya gode wa Allah, in zai bayani sai ya gode wa Allah, In zai faɗakar sai ya gode wa Allah. In zai huɗuba sai ya gode wa Allah. Ko ya ce manzo Allah ya gode. Sannan me bayan wannan ne sai yubayyinu, thumma yubayyinu ma yuridu bayanahu, sannan ya faɗi abin da yake so ya bayani. Duk manzo Allah ya tashi, duk wani bayan da zai yi, ba zai yi shi ba sai ya gode wa Allah, ya yabi Allah madaukakin sarki. Alayhi salatu wassalam. Fal mu'allifu nahaja hadha al manhaj, ya ce mai wannan littafin ya bi wannan manhaji, irin wanda mai manzo Allah yake bi, tsarin da manzo Allah yake bi na jawabi ko na huɗuba ko na magana ga mutane. Saboda haka falahu jami'u anwa'il hamd, duk wani nau'i na hamdala to ga Allah ake yin ta. Duk wani nau'i na hamdala ga Allah ake bi fuskantar da ita. Li'anna jami'an ni'am minhu subhanahu wa ta'ala, saboda dukkan ni'imomi daga waye? Daga Allah. In dukkan ni'imomin da zaka samu na ji da gani da lafiya, da ilimi, da suturar da kake sawa, duka ni'imomi, da iskar da kake shaƙa, ruwan da kake sha, gidan da kake zaune, duk wannan ni'imomi ne daga waye maka ni'imomin nan? Allah. Saboda ka shi ya cancanci ga wani wasu, ba wanda ya maka wannan Allah. Shi saboda dukkan ni'imomi Allah ne ya yi su, shi ya samar da su. An gane ko? Saboda haka ne a ya ce walakin alhamdul mutlaq alkamil ashamil huwa lillahi, amma dai irin godiya ta gabaki ɗaya, an gane ko? Godiya shamila ba a yi kowa sai Allah, ba a kowa sai Allah. Don haka ne ma ce fala yajuzu laka an taqula, bai halatta ba ka ce alhamdulillah fulani, ka ce godiya ta tabbata, godiya ga baki ɗaya ko ba wanda ake wa sai Allah shi kaɗai. Shi yasa ya ce fala yajuzu laka an taqula alhamdulillah fulan, bi ma'ana al-istighraq, hada la yajuz illa lillah, Allah kawai ke wannan. An gane ko? Ya ce kama fil Qur'an, kama Qur'ani ya zo a Qur'ani, Qur'ani ya ce ne alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin ta. Dukkan alhamdulillah ana nufin dukkan nau'in godiya, dukkan godiya a suratul Fatiha. Kuma a cikin suratul An'am ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Wannan ba godiya ce mai da Allah, irin wannan godiya shamila, an gane ko? Wanda ya halicci sama da ƙasa kuma ya sanya haske da duhu, duk shi halicce su, Allah madaukakin sarki. An gane ko? Yace alhamdulillah a cikin suratul Fatir kenan, alhamdulillah fatiris samawati wal ard, wace wannan godiya tabbata ga Allah wanda ya kirkiro sama da ƙasa, wanda ya halicce su. An gane ko? Wanda ya halicci sama da ƙasa. Yace amma an taqula, amma ka ce ashkuru fulanan aw ahmadu fulanan ala kaza wa kaza, bi ma'ana takhsisu shay'i alladhi min ajlihi hamadtahu aw shakartahu alayhi fala bas. Amma ka ce wa mutum, wani na gode abin da kai min, na gode da abin da kai min kaza, ka yi min kaza, na ga an turo min buhun shinkafa, na gode, na ga an turo min 5,000 a cikin account na, na gode wa. A gane ko? Wannan ba laifi a cikin, ba wani ba laifi a cikin. Malam, na gode abin da kai min, na gode. Amma ka ce dukkan godiya ta tabbata gare shi, a wannan babu, sai Allah. Mun gane bambanci? Yace amma an taqula alhamdu li fulanin fa hadha la, kamar da bara farko ce, amma ka ce don ya baka mota, ka ce alhamdu li Abi Bakar don ya baka mota, a babu. Sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode Allah, kuma na ma godiya da mutum daga wani, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, ko kuma na gode maka da mota, ba shi kenan ba. An gane ko? Yace to wal wace fa hada la yajuzu illa fi haqqi Allah jalla wa subhanahu wa ta'ala. Wallahu, shi Allah, Allahu din ba ce alhamdulillah ba, Allahu ismun min asma'illahi ta'ala. Shi su Allahu ɗin nan suna ne ɗaya daga cikin sunayen mahalicci ne, ɗaya daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, Allahu. An gane ko? Wa ma'anahu, me ma'anar Allahu?
Shine al-ma'aluhu al-ma'budu. Al-ma'aluhu al-ma'budu ma'ana abun bautawa, abun da ake kaɗaitawa wajen bauta shine al-ma'aluhu al-ma'budu. An gane ko? Shine ma'anar Allahu. Yace li'anna al-uluhiyya ma'ana al-ubudiyya, don ma'anar uluhiyya ma'ana ubudiyya, bauta ita ce ma'anar uluhiyya. In kace uluhiyya ana nufin bauta. Sai sa ake cewa mai tauhidul uluhiyya, tauhidin bautawa Allah shi kadai. An gane ko? Shi yasa Allahu huwal ma'budu bil haqq ko ma'budu bi haqqin la siwahu. Ba a bauta kowa sai Allah. Shi yasa ma wannan suna ta Allah sunansa ne shi kadai. An gane? Yace wa huwa ismun la yutlaqu illa ala Allah. Wannan suna ne wanda ba a kiran kowa da shi sai Allah. Ba a kiran kowa da Allah sai Allah wanda kunce shi kadai ya yake ya iyauta da wannan suna. An gane ko? Walam yattasim bihi ahadun ghayra Allah abadan. Yace babu wanda ya kira kansa ko kuma ya ce zai iya kiran kansa da Allah har abada. Babu. An gane ko? Ba wanda zai kira kansa da Allah. Yace hatta jababira, har manyan mujrimai, wal kafara da kafirai, wal mulahida da mulhidai, ma minhum ahadun samma nafsahu Allah. Babu wanda ya taɓa kiran kansa da Allah. Dukkan su, su Fir'auna, su Karuna, su Namarudu, dukkan su ba wanda ya taɓa kiran kansa sunansa Allah. Allahu babu. Babu. Sun san ma'anarsa ko sai dai wajen ka Allah hana su ba su dama su sa kansa wannan. Ake bai domin me shi kaɗai ne Allahu, kuma shi ke da kansa wannan sunan ba ne taɓa. Duk da bijirmancin Fir'auna, ai bai ce shi sunansa Allahu ba, bai faɗa ba. A gashi nan ma ya kawo ya ce a Fir'auna, har Fir'auna ma qala ana Allah, shi bai ce ni Allah ba ne Fir'auna ba. Me yake wa inna ma qala ana rabbukumul a'la. Mun da wada ke ya ce a ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Amma bai ce shi ne Allah ba. Bai kira kansa Allah ba. Ana rabbukumul a'la ya ce ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. A suratul Nazi'at ya ce saboda haka fa hadha ismun khassun billahi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan suna ne ta musamman keɓantacciya ga Allah shi kaɗai. Da shansu, da karatunsu, da tafiye-tafiyensu, da inda za su zauna, da sanyi, da ruwa sama, da zafi, komai da suke da rayuwa gaba da Allah shi yake sarrafawa, yake jujjuyawa. Shi ne mutasarrif. Wal alamin ko mai ma'ana al alamin ba sai rabbul alamin ba, shine jami'u alam. Duk halitta shine alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan halitta komai daga gani alam ne, ko me da wanda gani nan da ba gani, iska ne, ka san ba mai gani iska ko sai dai muga alamanta. Kana ganin iska sai ga alamanta, amma ko tana da kai ka san ba sai ka ce ba iska ba. Ai wata sai ka ɗauki ka ba maka hankali ba ko da karfinta, wasu ɗauke maka rufin gida ko wani ka fita ga bishi iska yana haka haka, ka san akwai iska tsana. Saka da abin da kake gani da wanda ba ka gani, kwari ne, kifi ne, sama ne, ƙasa ne, ko Allah ne yake tasarrufi a ciki, kuma shi ne mai shi ne alam. Shi ne ma ne ƙara cewa huwa jami'ul makhluqat, duk halitta shi ne ma'anar alam. Wallahu huwa rabbuha, Allah shi ne ubangijin dukkan halitta. Duk halitta Allah shi ne ubangijinta. Wa khaliquha, shi ya halicce ta, wa mudabbiruha, shi yake jujjuya lamarinta, wa ma'buduha wa ilahuha, kuma shi ne abun bautarta, kuma shi ne abun kaɗaitawa da bauta shi kaɗai. Duk halitta waye abun bautarsu bisa cancanta? Allah. Waye bauta, waye ya cancanci a bauta masa shi kaɗai ba tare da hana shi da wani ba? Allah.
An gane ko? Saboda haka ya ce ƙauluhu, ya dawo kan bayanin kan shi mutanen cewa shi Barbahari da ya ce alhamdulillahi allazi hadana aljan, babu ni'imar da ta kai ta musulunci. Shi yasa fara gode wa Allah da wannan ni'ima. Bai fara gode, bai yi godiya saboda abincin da yake samu, ko kuɗin da ya samu, ko kuɗin gidan da ya samu, ko matar da ya aura. A wani ni'ima da tafi kowace da ita ya fara gode wa Allah da ita. Yace al-islamu akbaru ni'ima, musulunci ita ce ni'ima wadda tafi kowace girma a cikin ni'imomin da Allah ya yi. Me yasa ya ce haka? Yake ƙara ta'ala, Allah mai nema ya faɗa, kaga ba wai ya faɗa ne da ka ba, a ya ka maka hujja. Addinin musulunci addinin hujja. An gane ko? Duk abin da muke faɗa ya ka maka hujja. Hujja qala Allahu, qala Rasul, wa qala sahaba, su kenan shine addini. Cika muku ni'imata. Wace ni'ima ce? Wa raditu lakum al-islam dinan. Ga shan faɗi ni'ima. Na yadda muku da cewa musulunci shine addini. Kenan ita ce ni'imar da ake magana akai. Wa atmamtu alaikum ni'imati. An gane ko? Kenan ta zama ita ce ta fi kowace girma. Don manzo da Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika ni'ima gaba ɗaya da musulunci. Musulunci shine ni'ima da ta fi ta zama kammalalliya, ta fi kowace kamala da girma a cikin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. An gane ko? Shi yasa malami ya fara ya ce ya gode wa Allah da ni'imar musulunci. Alhamdulillahi alladhi hadana lil islam. Yace ya gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Wanda su ba su samu, ba su yi muwafaka ba, ba su samu shiga musulunci ba, suna gani ba su shiga ba, saboda mai Allah bai musu muwafaka ba, ba su samu wannan ni'ima ba. To kai da ka samu, kar kai wasa da wannan ni'ima, kar kai wasa da ni'imar musulunci. Bid'a tana ɓata ibada. In kai ibada da bid'a, bid'a za ta ɓata wannan aiki ibadan da kai. Bambancin sa da shirka, shirka shi in kai shirka guda ɗaya, duk ayyukanka gaba ɗaya sun rushe gaba ki ɗaya, da sallarka, da azuminka, da zakkanka, da hajjinka, da komai kawai ka tafi. To ita bid'a kuma ita aikin da kai ne take batawa. Sauran ayyukan ka in muka yi bid'a cikin ba shi kenan za ka karɓa. In muka yi bid'a cikin ba za ka karɓa. Amma in kai bid'a cikin aikin, to wannan aikin da kai bid'a cikin za ka karɓa. Fahimna? Yace to fa bil Islami, da musulunci, tammatin ni'matu al muslimi. Musulunci ne ya kawo, ya cika, ya kammala ni'ima, wato ya tabbatar da ni'ima kammalalliya ga al'ummar musulmi. An gane ko? Al'ummar musulmi babban ni'imar da suka samu kammalalliya ita ce musulunci. Sai sa ma Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Yace da falalar Allah da rahamarsa ku yi farin ciki da haka. Me falalar Allah da rahamarsa? Musulunci. Ba maulidi ba ba. Kai kusan ɗan maulidi suna kawo wannan su ce wai shi ne suke istidlali cewa ana farin ciki da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aya. Wannan shi ne wanda masu abin nan ba hujjar da suke ba wannan al-istidlalu bima laysa bi dalil. Wannan ba dalili ba ne. Wannan ba yana magana kan maulidi ba ne. Na magana maulidi ne Allah ba hauka ba. Ai matsalar yan bid'a kenan, sai su ɗauko maka aya su kafa dalili da hujja da shi ita, amma kuma ita ba wannan magana take ba. Shi ne malaman usul suke cewa al-istidlalu bima laysa bi dalil. Ka kafa hujja da abin da ba hujja ba ne. To shi sai su kawo su suna cewa wai wannan ayar ai tana neman, tana nufin cewa wannan fala da haihuwar manzo Allah da aka yi shi ai farin ciki da shi, shi yasa a taro ai walidi, ai a zagaye gari ai iskanci. Abin da suke faɗa kenan, ba abin da suke ba kenan. Ba da maza da mata suna yawo, suna rawa, suna gwazo a cikin ba kunya ba tsoron Allah a gaban mutane akan titi. Wai kuma wannan wasu manzo Allah.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye da tsiraici da iskanci da shirka duk za ka yi. Kuma suna kaga gara ma Kirista. Wala Kirista su suna yin hayaniyansu na Kirsimeti a coci. Ba da suna zaga gari suna wannan shirmen. Eh? Ba sa su ga zagaye gari suna raye-raye suna kaɗe-kaɗe. A cikin cocin suke yi su yi wannan duka. Su gama su watse, ya su yi shaye-shayen su. Amma musulmi ba, wai ‘yan ɗariƙa ba. Masu maulidi, ko ne ke ‘yan bidiya don saboda yawancinsu da su ‘yan shi'a ne da duk suna maulidi, ko ba sa yi ‘yan shi'a da ‘yan ɗariƙa su ba duk suna maulidi. Su kuma su yi a Allah ba, inna Allah la yuhibbul jahra bisu. Allah ba ka bayyana abu da kake na saba masa. Don wani in ka saba Allah, wanda ke saba Allah a ɓoye da wanda ke saba masa a sarari, na sararin ya fi muni. Dan ba kunya a ciki, baka ji kunyan Allah ba, baka ji kunyan mutane ba. Amma in ka ji akwai wani abu da za ka yi a asirce, Allah sai ruwan maka asiri. Allah yana ce maka laran kaza da kaza kayi kaza, babu sai bi isa aiko shi ne kawai Qur'ani ka, amma Qur'ani kakkab bai na kai maganar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai wanda ya sa akwai? Babu. Ba magana haihuwar manzo Allah ce. Balantana ce ma har za a yi bikin murnar haihuwarsa. Abin da Qur'ani ya ambato shine aiko shi, wallazi ba'atha ummiyina rasulan. Shine aka kawo cikin Qur'ani, ba kawo Qur'ani maganar haihuwa ba. Dole su fassara ta cewa maulidi ce? Dalili shine har ya mutu. Shi ya rasu jariba ne.
Baya duba tafasir.
A to dama, to na rasu ba, ai su ba ruwansu da wannan tafsirin.
Zai duba dole zai
Shekara sun san, ai ba su da su ba. Su saboda idan suna karanta tafsirin magabata za su riƙa warware kansu da kansu. Ba su yadda ba. Sai sa gaba su da tafi magabata. Ba su taɓa ganin ɗan bidiya ɗauki Ibnu Kasir ko tafsir abin nan, Tabari ko Qurtubi, ba sa yi, ba sa karanta. Ba sa karanta. Kila sai kila su bi ko Jalalaini ko wani abu haka na Suyuti. Amma ka ga wani tafsiri na Ahlus Sunna, ɗan bidiya ya karanta maka, to ai zai rushe kansa da kansa, ba zai yadda ba. Yasa ba sa karantawa, yasa suke da ka, wai kuma su suna ne suna ce suna su gwanaye ne, ba sai ma sun duba littafi ba. Abin da ba suke kansu su da alfahari, suna da alfahari, yan bidiya ko su da alfahari da girman kai da yabon kai da jiji da kai. Ƴaƴanmu kaza a duk ba da tafi 50 a nan. To irin wannan alfahari Allah ba ya so alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihin. An gane ko? Yace to, fadlullahi, me fadlullahi a nan? Ba ce qul bi fadlillahi ko? Fadlullahi a nan shine ce huwal islam. Shine musulunci. Ba maulidi ba, ba yawar manzo Allah ba. A musulunci shine fadl din. Wal islam war rahama, kuma ba ce wa bi rahmatihi ba, fi al qur'an. Shine qur'ani. Al fadlu al islam, ar rahma al qur'an. Rahama ce. Tana shiryar da mu zuwa ga mai da'a wa Allah, wanda zai kai wa aljanna, wanda zai kai wa bar rahama ta Allah, ita ce aljanna, ko ba haka ba? Haka Qur'ani shine ma'anar rahama a nan, ba maulidi ba. Yace falyafrahu bil islam, ma'ana ayan kai farin ciki da musulunci da Qur'ani. Shine kai fasara. Kun gane ko? Kai farin ciki da Allah ya muku wannan baiwa ta musulunci da Qur'ani. Kai farin ciki da shi. Muna farin ciki da haka. Mun gode wa Allah da wannan. Ya lokaci? No? Saura minti 10? Bari mu kara. Yace wa hadha, wannan fihi al-i'tirafu minka bi anna al-fadl lillahi fi hidayati al. Idan kai wannan addu'a ko kai wannan mabuɗi, an gane ko, idan za ka yi jawabi ko za ka yi littafi ko za ka yi wani abu, to wannan ka zo kamar ka itirafi ne, ka ikirari ne da irin falalar da Allah ya maka na shiryarka da ya yi zuwa ga musulunci, da kuma shiryar da kai zuwa gare shi, da kuma tabbatar da kai a kansa.
Hadha fadlun min Allah, wannan falala ce daga Allah. An gane ko? La bi haulika, ba wai da dabarar ka bace ka zama musulmi. A'a, falala ce daga Allah. Wala bi quwwatika, ba da ƙarfin ka ba ne. Akwai wanda ya fi ka dabara bai zama musulmi ba. Allah ya bai sa wannan falala ba. Ai bi kai duk wayo da ka sani, amma bai Allah bai ba shi musulunci musulunta. Wala bi quwwatika, ko ba da ƙarfin ka ba. In ƙarfi ne, akwai da bai ƙarfi sai da ke ka baya wurge da kai, amma shi ne musulunta ba. Allah ya masa wannan muwafaka din ba. Wa inna ma huwa tawfiqun min Allah, wannan muwafaqa ce daga Allah. In ka musulmi, gode wa Allah, Allah maka muwafaqa, gode wa Allah. Ni'ima ce babba wanda suka fi ƙarfi, suka fi ka wayo, suka fi ka kuɗi, suka fi ka lafiya, ba samu ba. An gane ko? Yace wa inna ma huwa tawfiqun min Allah fa huwa alladhi hadaka, Allah shi ya shiryar da kai. Walidhalika, shi yasa ma yaqulu ahlul janna idza dakhalu aljanna yawm alqiyama, ‘yan aljanna in suka shiga aljanna ranar tashin kiyama, bayan an gama hisabi, an gama komai, suka shiga kansu aljanna tsundum, Allah samu ciki. Me suke cewa? Sun ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Abinda ɗan aljanna suke faɗa kenan. Don sun shiga aljanna, duk wani gwagwarma an tafi a duniya, kai gwagwarma da ‘yan bidiya, kai gwagwarma da ‘yan ƙungiya, kai gwagwarma da wane ne, kai gwagwarma da wane ne, kafurai suna kanka, mushrikai, shaiɗan, duk munafukai duk suna kanka. Amma da je har kai ka har ka je ka gaba lafiya, ka gama da Allah lafiya, har ka ganka shiga aljanna, to ga irin abin da za ka faɗa, abin da ake faɗa. Allah ya faɗa mana abin da za mu yi kafin ma abin ya zo. Saboda mai shi alimul ghaibi ya san abin da zai zo, ga abin da za faɗa, ka san ba faɗa ba da tun da mu je ba ko, amma ga shi Allah yana faɗa mana abin da za mu je mu tara, abin da za mu je ko. Allah mun gode maka saboda wannan muwafaka da kai mana na shari'a zuwa ga addinin ka na musulunci, har gashi yau muna cikin aljanna. Allah mun gode maka. Allah ya kai mu aljanna. Allah sa mana daga cikin waɗanda za mu yi wannan godiya. Allah sa mu zama daga cikin da za mu ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ina jin za mu.